Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a labaran namu kashi na biyu. Ga kanin labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta yi wa 'yan wasan Super Falcons tarba ta musamman tare da girmamawa da kuma basu kyaututtuka. Wata tarzoma ta ɓarke a ɗaya daga cikin manyan sansanonin 'yan gudun hijiran Kenya bisa dakatar da kayayyakin agaji. Sannan shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar rage wa'adin kwanaki 50 da ya sanya wa shugaban Rasha. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Gwamnatin Najeriya ta yi wa 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Super Falcons tarba ta musamman tare da girmamawa da kuma ba su kyaututtuka masu yawan gaske a bisa wato nasarar da suka samu na lashe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na mata na nahiyar Afirka. Cikin kyautukar da suka samu har da lambar girmamawa ta wato OON ta ƙasa kenan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa dukkanin 'yan wasan haɗa da masu horar da su. Ga wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ɗauke da rahoton.
On behalf of the grateful nation, I hereby conferred on the players the 11-man technical team with national honor.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu kenan yake sanar da kyaututtukan da ya baiwa 'yan wasan, wanda suka hada da dalan Amurka 100,000, gida da kuma lambar yabo na OON ga kowace 'yar wasa. Ga abin da ɗaya daga cikin 'yan wasan, Halimatu Ayinde Ibrahim, ta shaida mun.
Na ji daɗi sosai, so ya murnan kai ba misali.
Kyautar me da me aka baku?
An ba mu gida, an ba mu kuɗi, an ba mu title kuma OON kowane player da coaches. $100,000 aka ba mu.
Shi ma babban mai horar da 'yan wasan, Coach Madugu Justin, ya bayyana cewa
Gaskiya muna cike da murna da farin ciki domin karɓa da aka yi mana, domin ƙoƙari da ƙwazo da muka yi a wasan da aka yi a Morocco. Kuma godiyanmu ba ta da iyaka ga 'yan Najeriya gaba ɗaya, musamman gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu.
Shugaban hukumar wasanni na ƙasa, Shehu Dikko, ya bayyana cewa
Yadda karama yaran nan, ba taɓa karama 'yan wasa irin wannan ba a ran da suka dawo a musu haka ba, ko ba taɓa ba da irin wannan kamkin za a ce ko abin nan haka yadda aka yanzu ba. So dole ya ji daɗi kaya wannan ya ƙara mana gwiwa mu ci gaba da abin da muke.
Uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa, Hajiya Nana Kashim Shettima, ta bayyana farin cikinta da cewa
Gaskiya mun gode wa Allah, kuma gaskiya muna matukan farin ciki. To be honest, gaskiya abun alfahari ne. Ni ma banki ba a ce zan iya in shiga na fara ƙwallon ƙafa ba.
Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ita ma ta yi wa 'yan wasan ƙarin kyautar naira miliyan 10 kowace. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To jami'an 'yan sanda na farin kaya da takwarorinsa a fagen aiki wato sojoji sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda 45 da suka fitini wasu yankuna da ke kan iyaka da jihar Neja a tarayyar Najeriya. Jami'an tsaron sun halaka 'yan ta'addan ne a ƙauyen Ibru da ke karamar hukumar Shiroro a ranar Juma'ar nan da ta gabata a yayin da suke tsaka da aiwatar da wani mummunan hari. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta ruwaito cewa jami'an tsaron da sun yi dirar mikiya akan 'yan bindigar ne bayan da jami'an kwastam suka sanar da su akan aika aikar da suke aikatawa akan jami'an su. Yanzu haka a jamhuriyar Nijar wata tawagar gwamnatin Rasha ta sauka babban birnin ƙasar Niamey da wato inda ta kai ziyara da zumar kulla kakkarfar alaka wacce za ta haifar da ɗa mai ido a tsakanin ɓangarorin biyu. Tawagar ta Rasha ta yi wannan ziyara ce sakamakon yarjejeniyar da suka kulla ta ƙarfafa alakar soji tsakanin ƙasashen biyu wadda za ta yaukaka alaka mai ƙarfi a bangarori daban-daban da suka hada da tsaro da tattalin arziki da bunƙasar wato fasahohi da kuma samun daidaiton lamura. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Zanga-zanga ta barke a ɗaya daga cikin manyan sansanonin 'yan gudun hijira na Kenya a jiya Litinin, inda aka samu rahoton mutuwar mutum ɗaya da jikkatar wasu da dama bayan da wato bayan an shafa watanni da ana tankiya saboda katsewar samun kayan agaji. Abida Sha'ibu Baraza ta haɗa mana rahoto a kai.
Sansanin 'yan gudun hijira na Kakuma da ke arewacin Kenya shine na biyu mafi girma a ƙasar, kuma yana ɗaukar 'yan gudun hijira kusan 300,000 daga Sudan ta Kudu da Somaliya da Uganda da kuma Burundi. Ƙungiyoyin agaji sun sha fama da tankiya tsawon watanni bayan katse tallafin da Amurka da sauran masu bada agaji suka yi. Wata majiya daga ma'aikatar kula da 'yan gudun hijira ta shaidawa kamfanin dillacin labarai na AFP cewa mutum ɗaya ya mutu kuma wasu jami'an 'yan sanda biyu sun jikkata, yana mai cewa an samu karuwar matsin lamba kan tsarin tallafin. Duk da haka, kakakin 'yan sandan ƙasar Michael Muchiri ya tabbatar da kasancewar jami'an a wajen rikicin, amma ya ce babu rahoton mutuwar kowa. Ya ce matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka na katse tallafin USAID ya fara yin tasiri akan halin da 'yan gudun hijiran ke ciki.